Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 16 ga watan Safar, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan 10, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 75 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke Kofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Nigeria. Muna miƙa ta'aziyya ga 'yan uwa gaba ɗaya na Najeriya da wajen Najeriya, a dukkan musulmi, dangane da rasuwar ɗan uwa a Alaramma Sheikh Abdulrahman Adam Shu'aib, limamin masallacin Makka Hospital da ke Kano, asibitin ido, ɗalibi a Jami'ar Bayero a ɓangaren wato continuing education, sannan kuma majabakin malaminmu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda shi yake ja masa baki a tafsirinsa. Muna addu'a Allah ya fi masa, Allah ya gafarta Malam Abdulrahman, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wahalhalu da jinya da ya sha fama kafin mutuwarsa, muna fatan ya zamanto kafara ne na zunubi da yake da shi. Kuma mu da muka saura, mu ne abin tausayi, don shi an ga cikawarsa, ya cika akan hanya ta Allah kuma akan musulunci. Mu ne ya kamata mu tausaya kanmu, mu roƙi Allah kuma Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Allah Ubangiji ya yi mana jinkiri mai albarka, mai amfani da za mu bauta masa. Ya Allah, don numfashin da za ka bar mana, ka sa mu yi amfani da shi wajen biyayya gare ka. Kuma ya Allah, ka ba mu lafiya da za mu yi maka bauta. Idan kuma ka zo ɗaukar ranmu, Allah ka ɗauki ranmu muna musulmi masu imani, masu cikawa da kalmar shahada. Allah ya sa ya huta, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Malam ya ce: faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam inda dukhulihi manzilihi. Mun yi magana akan fasali da ke magana akan shirya annabi akan zikiri, ambaton Allah ta'ala. To sai aka ruwaito mana wasu addu'o'i wanda za mu buga misalai akan su, da suke nuna gaba ɗaya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana cakuɗe ne da zikiri da ambaton Allah. In zai kwanta zai yi zikiri, in zai tashi zai yi zikiri, in zai shiga gida zai yi zikiri, in zai fita daga gida ma zai yi zikiri da sauransu. Kuma ana mana wannan bayanin ne don mu ma mu yi koyi da shi a cikin dukkan abubuwan da za mu yi, mu zama masu ambaton Allah. Na yi bayani akan falalar zikiri da amfaninsa a satin da ya gabata. To sai kuma a faɗi zikiran a aikace, abinda annabi ya karantar da mu cewa mu yi. Na farko malam ya ce: lam yakun liyafja'a ahlahu baghtatan yatakhawwanuhum, walakin kana yadkhulu ala ilmin minhum wa kana yusallimu alaihim, wa idha dakhala bada'a bisiwaki wa sa'ala anhum, wa rubbama qala: hal indakum min ghada'in? Wa rubbama sakata hatta yuhdara bayna yadayhi ma tayassara. Malam ya ce ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance Wato yana afka wa iyalinsa bagtatan, ba tsammani ba. Bai kasance yana da wannan ɗabi'a ta afka wa iyalinsa ba, baya yin haka. A'a, wato yana sanar da su, ya yi musu bayani yaushe zai shiga gurinsu. Kamar misali, idan zai yi tafiya, in zai dawo sai ya kira ko ya sanar da iyalinsa lokacin da zai dawo, ko kuma ya dawo ido na ganin ido, baya dawowa cikin dare ta yadda zai zo wa mace ba aune ba ta sani ba. Haka a gida ma, lam yakun liyafja ahlahu baghtatan yatakhawwanuhum, baya yin duk abin da zai yi musu wato su ji ba daɗi, to baya yi. To menene fassarar walakin kana yadkhulu ala ilmin minhum? Yana shigan kansu da iliminsu kenan, yana yin sallama, baya gadara cewa ai gidana ne kawai in afka, kamar yadda wasu daga cikin masu gidaje wanda ba su yi karatu ba suke yi. Mutum kawai sai ya zo saboda gadarar gidansa ne, kawai sai afka ya shiga gidansa ba tare da sallama ba. Wannan jahiliya ne da gargajiya. Kai sallama kamar yadda manzo Allah yake yi musu sallama sallallahu alaihi wasallam, ko ka kwankwasa, ko kuma tunda akwai waya ka ce ga kanan ka zo, kana sanar da su za ka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce kada waninku ya je wajen iyalinsa ko ya dawo daga tafiya ba tare da ya sanar da su ba. Ya ce ya yi musu bayani hatta tamtashita ash-sha'itha wa tastahidda al-mughiba, wanda bata gyara gashinta ba ta gyaggyara jikinta, wanda bata aske gurin da za ta aske ba a jikinta na tsafta, ta samu ta tsaftace jikinta don mijinta ya zo mata ta shirya. Wannan kula ne da hakki na ɗan adam, musamman kuma abokin rayuwa wanda ake zaune da shi a gida. To haka idan ya zo shiga gida ma baya shiga haka kawai kawai ka ga mutum kai tsaye, ko matarka ce da kake ganin matarka ne, ko gidanka 'ya'yanka ne, in baka sallama wata ran za ka je ka gansu a yanayin da bai da kyau. Wataƙila ba ta so a ganta a cikin wannan yanayi. Wataƙila akwai yaranka mata baka musu sallama ba, ka je ka shiga kansu a cikin wani yanayin da ba su so wani ɗan adam ya gansu, ko da ko uban da ya haife su ne. Ko yaro ne ƙarami in ya fara wayo za ka ga yana ƙoƙarin lulluɓe al'aurarsa in zai shiga ban ɗaki ko zai fito. To bai kamata mutum ya rinka afkawa kan iyalinsa ko gidansa ko ɗaki ba babu sallama. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma mu koya iyalinmu, mu koya 'ya'yanmu. Ita ma matar ba daidai ba ne ta rinka shiga gidanta don tana gadara gidanta ne ba sallama. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa ya ce wa kana yusallimu alaihim. Kuma aka daɗa gaya mana wata tarbiyya da annabi yake sallallahu alaihi wasallam, wa kana idza dakhala ba da bisiwak. Idan ya shiga gidansa abin da yake farawa bakin sa yake gogewa, aswaki yake. Me yasa? Saboda baya so ya afka wa iyalinsa a cikin wani yanayi wanda yake marar daɗi. Ka duba tsafta, in ya shiga gidansa aswaki yake goge bakinsa sallallahu alaihi wasallama. Saboda Nana Aisha take cewa ba abin da annabi yake irin a ji wani sansani marar daɗi a tattare da shi, baya so. So wannan sai yake nuna mana ashe iyalanmu suna da haƙƙi a kan mu a dangane da tsafta. Kullum musamman malam Bahaushe shi yana aibanta matarsa, iyalinsa akan rashin tsaftarta da ƙazantarta a gida ko a cikin abinci ko a wurin mu'amala, amma shi bai fiye kula da kansa ba. Yawanci matanmu sun fi mu tsafta. Yawanci za ka ga matarka ta fi ka tsafta. Zai yi wahala ka ga mace ta zauna a gida jikinta yana warin gumi ko daudar sutura, ba su fiye yi ba. Mata ba su fiye yin wannan ba, zai wahala in ba wasu kaɗan daga cikinsu ba. Amma magidanta nawa ne suke afkawa iyalinsu cikin ƙazanta?
Idan har annabi zai shiga gidansa don kula da hakkin matarsa sai ya aswaki ya goge bakinsa, kai dan me za ka rinka zuwa da kaya masu datti da gumi a jikinka, ba za ka tsaftace jikinka ba? Wani fa sai an ta rikici da shi akan wanka, dan Allah ka dan watsa ruwa, ke ba zan yi ba, dole ne. Galiban maza wallahi suna da ƙazanta, galiban wallahi. Wani in ka gan shi yanda yake, ka ce yanzu wannan haka yake zuwa gurin iyalinsa, ai yana cutar da ita. Akwai wurare da yawa na ƙazanta da mutane suke yi. Mutum fa za ka ga suturar da ya sa ma tana tashi, haka zai je afka iyalinsa ya shiga. Lokacin zafi lokaci ne da jiki yana buƙatar kulawa, amma ya lait wasu wallahi ba sa yi. Abin da ya shafi harka ta makwancin mutum, wani in ka ga inda yake kwanciya, yadda ka san kura ne take kwanciya a gurin, ba tsari ba abin nan sauransu, a gyara ya ɓata, a gyara ya ɓata. Wannan duka mata suna ba ku labari, wallahi za ku tausaya musu. Su wajibi ne duk wani namiji da yake da iyali to ya kula da jikinsa kuma ya kula da hakkin iyalinsa. Bakinka ka rinka tsaftace shi, saboda Allah ya yi bakinmu yana cin abinci kullum safe da yamma da daddare da rana. To shi yasa aka ce kullum za mu yi alwala sau 5 sai mu wanke bakin. Kaga hikima ilahiyya, sau 5 sai ka wanke, saboda kar ka je wa Ubangiji da ƙazanta, kuma abokanan zaman kar ka cutar da su. Tafarnuwa aka ce idan mutum ya ci kar ya je masallaci, haka annabi ya kafa doka. Dan me? Dan kada ya cutar da mutane. To ina ga wanda zai zo ya kwanta a shimfiɗa guda ɗaya da wani yana cikin wannan yanayi. Akwai matar da take cewa wallahi idan mai gidanta ya dawo ya cire kayansa, in ta bar su a inda ya cire kayan nan gurin bai zai zaunu ba, wallahi sai ta tattare su ta fitar da su waje. In ba haka ba wallahi gurin ba zai zaunu ba, saboda tsummo karan da ya zube wari suke kawai. Wataƙila sana'arsa ta ƙazanta ce, haka zai zo mata. Wataƙila yana mu'amala da datti da ƙura da ƙasa da baƙin mai da jini, wataƙila wani abun ƙazanta yake. To gaskiya wannan wajibi ne mu ɗauke shi a matsayin fiƙihun da za mu fahimta lalle annabi yana kula da hakkin iyali, mu ma mu kula da hakkin iyalanmu, kuma don mu zama muna da daraja a idansu, mu zama muna da kima a idansu. Duk wanda ya ga matarsa tana da ƙazanta sai ta fita a ransa. To kai ma fa ka sani fa a dole take zama da kai, dan sakin ba a hannunta ba ne ba, da ta sake ka saboda ƙazantar da kake da ita. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu kula da wannan hakki ne na shari'a. Tsafta abu ne mai kyau, shari'ar musulunci ta zo da tsafta. Ku ji fa cewa aka yi ko gumi annabi ya yi gumi, wallahi guminsa ake tattara ana yin turare da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So wannan yana da kyau mu kula da shi. Sannan abu na gaba ya ce wasu al'anhum, annabi yana tambaya dangane da iyalinsa halin da suke ciki, yaya kuke in ya dawo gida, kuna lafiya, yaya al'amura. Kaga dai ba tafiya yi ba wani abu ba, amma yana tambaya akan iyalinsa in bai ga wani ba ko bai ga wata ba. Ya tabbata a riwaya duk adadin matansa guda 9 ko guda 11, an ce guda 9 ne suka haɗu a lokaci guda a sauransu, dukkansu kullum sai ya bi ɗakin kowa, gidan kowa, ya ji ya gaishe ta. Kaga shi annabi ne, shi ya kamata fa a je a gaishe da shi, amma shi yake bi, yana bi ɗaki ɗaki, wanda mata ɗan shirya masa wani abu ma sai ya je ya zauna ma ya ci wani abu, ya zauna su ɗan yi hira kaɗan, min ghairi masis, haka ya zo a riwaya, ba tare da an samu wata alaƙa ba, amma dai za a gaisa, su yi masa abin da za su yi masa na maganganu, shi ma ya musu kullum kullum, saboda kula da hakkin iyalinsa alaihi salatu wassalam. Mai koyi da shi ya Ahlus sunna. Wa rubbama qala hal indakum min ghada, yakan shiga wajen iyalinsa ya ce ko kuna da abinci? Ka duba fa, ko akwai abinci?
Kuna da abincin rana? A matsayinsa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin baya tambaya. Wa rubbama sakata hatta yuhdara bayna yadayhi ma tayassara. Wani lokacin shiru yake yi har sai an halatto masa abin da ya sawwaka, abin da ya sawwaka, abin da Allah ya hore, ba abin da rai ko zuciya take so a dolen dole ba. Wannan rayuwar annabi kenan a cikin gidansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faslun fi hadi sallallahu alaihi wasallam fi dhikri inda dukhulil khala. Akwai shiriyar manzon Allah sallallahu sunna kenan da ya karantar da mu idan za a shiga ban ɗaki, shine alkhala. Wa thabata anhu anna rajulan sallama alaihi wa huwa yabul falam yurda alaihi. Ya tabbata kamar yadda zo a riwayar Muslim, annabi sallallahu wani yayi masa sallama alhali yana bawali, to bai mayar mai sallama ba. Wa akhbara anna Allah subhanahu wa ta'ala yamqutu al-haditha ala al-gha'it. Ya ba da labari cewa ai Allah yana hukuba, yana fushi da duk wanda yana tsuguno yake magana. Duk wanda yake tsuguno yana bayan gida ko yana fitsari ana masa magana ko yana waya, to annabi ya ce Allah yana fushi da wannan fushi da zai masa azaba. To ko sallama kenan aka maka idan kana tsuguno, to kar ka amsa, ba a yi. Amma idan mutum yana wanka, an ruwaito cewa mutum zai iya amsawa in wanka ne ba tsuguno ba. Wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin fiqh ma sun faɗa cewa idan mutum yana tsuguno ba a so ya rinka zance, ba a so mutum ya rinka zance yana tsuguno. To yanzu kam abubuwan da ake ma a banɗaki Allah da ya sauke, har da wayar telefon wanda ya shahara ya burin ƙasa in ya gina gida na alfahari, har landline ta waya ake sawa da zai iya kiran iyali, ko kuma ita kanta wayarka ta salula akwai inda za ka rinka amsawa. Akwai lambobi da in an kira ka kawai za ka danna gurin, ko kana tsuguno ko kana koma me kake, duk ana yi da sauransu. Da rediyo ma da za a sa, in ƙur'ani ma za ka sa, in ma kiɗa za ka sa, in ma mai duk a cikin banɗaki duk akwai. In gidan rediyo ma za ka kama duk akwai. Duk Yahudu sun tanadar mana shi. To ya kamata kai musulmi ka sani akwai doka a kanka. Duk wanda yake yana tsuguno haramun ne a yi masa sallama ya amsa ko ma ya yi ta magana, sai dai in halaka ya gani. Idan mutum yana neman tsira, yana neman kuɓuta daga halaka, to zai iya magana. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yastaqbilu al-qibla wa la yastadbiruha bi gha'it. Hukunci na gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam baya kallon alqibla kuma baya bata baya in zai tsuguno, shine bi gha'it wala bawl. Tsuguno na bayan gidan akramakumullah ko bawali. Wa naha an dhalika, annabi yayi hani akan wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim. Malaman fiqh sun yi saɓani dangane da fuskantar alƙibla ko fuskantar gabar yayin da mutum yake tsuguno. Akwai ginannen guri, akwai wanda ba ginanne ba. Suka ce hadisin da aka ce annabi baya kallon alƙibla sallallahu alaihi wasallam idan yana tsuguno, hadisi yana magana ne akan in mutum yana tsuguno a fili, a farfajiya, ba ginannen wuri ba, kama a daji. Duk wanda zai tsuguno a daji to kai ya kalli gabar, kar ya bata baya, sai dai kalli kudu ko arewa. Amma in ginanne ne to ai an sa shamaki, wannan ba laifi, mutum zai iya kallon alƙibla idan yanayin tsugunan an yi shi ne za a iya kallon alƙibla ko a juya mata baya. Amma shi ma wasu malaman suka ce a yi ƙoƙari a yi shi kada ya kalli alƙiblan don fita daga saɓani.
Dan akwai wanda suka ce har ginannen wurin ma ba za a kalli alƙibla ba. To kaga idan an bi wannan ƙauli, duk wanda ya je aka gina masa banɗakinsa yana kallon gabar abin tsugunan ko yana kallon yamma, ya ba wa gabar baya, to kaga an haɗa shi da tashi hankali da babban aiki. Sai dai in ya ɗauki fatawar in akwai gini ba za a kalla ba. Ina fata ana fahimta. Mai littafin Tasirar Allam ya yi bayani, ya kawo maganganun malamai akan wannan hukunci. Ya zo a riwaya annabi yana yin addu'a zai tashi daga bacci. Musulmi ku sani rayukanmu a hannun Allah suke. To ana so idan muka farka mu kira Allah. Annabi idan zai farka daga bacci yana addu'a kamar yadda Ibn Qayyim faɗa cikin Zadul Ma'ad: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wannan sananniyar addu'a ce da ake idan an tashi daga bacci. Imam Bukhari ne ya ruwaito ta kitabud da'awat. Nana Aisha ta faɗa cewa idan manzon Allah ya tashi da daddare sallallahu alaihi wasallama, wani lokacin yana yin Allahu akbar guda 10. In ya tashi da daddare sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda 10. Kuma ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah guda 10. Sannan ya ce subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi guda 10. Subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus guda 10. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah guda 10. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah guda 10. Allahumma inni a'udhu bika min dhiqi dunya. Sai ya rufe da faɗin wannan: ya Ubangiji, ina neman ka tsare ni da kuncin duniya. Kaga duniya tana da kunci. Allahumma inni a'udhu bika min dhiqi dunya. Ya Allah, ka raba ni da kuncin duniya. Kai ma ka rinƙa yi. Wa dhiqi yawmil qiyama. Ya Allah, ka raba ni da kuncin ranar tashin alƙiyama. Wannan sau 10 yake faɗa. Sannan sai ya fara yin sallah. Sai ya yi wannan, sai kuma ya fara sallah. To kaga waɗannan abubuwan malam abubuwa ne da muna da buƙatar su wallahi. Wannan in ya farka yake wannan abu. Yanzu Allah ya taimake ka malam a rayuwarka, kana yawan gaya wa Allah cewa ya raba ka da kuncin duniya, ya raba ka da kuncin lahira. Kuma Allah ya taimake ka, ya ce ya yadda ya karɓa, ya raba ka da kuncin duniya, ya raba ka da kuncin lahira. Malam, me kake nema? Me kake nema a duniya sama da wannan? To ita kuma addu'a irin wannan daurewa ake, ana jajjefa ta a hankali a hankali. In yau ba a karɓa ba, gobe sai a karɓa. Shi kuma Allah in ya karɓa sau ɗaya shikenan. To shi yasa za ga wasu Allah ya hore musu rayuwar ba su cikin kunci, kuma a lahira ma ba za su shiga cikin kunci ba. Ya Allah, ka yaye mana kunci, ka yaye mana damuwa, ka yaye mana cututtuka, ka raba mu da larurori. Sannan yakan yi wannan addu'ar in ya tashi daga bacci: la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li dhanbi. La ilaha illa anta, tsarki tabbata gare ka, babu an bauta da cancanta in ba kai ba, ina neman gafararka, ina da zunubi. Ya Allah, wa as'aluka rahmatak. Allahumma zidni ilman la tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani. Ya Allah, ka bani rahamarka, ka ƙara min ilmi. Ya Allah, kada ka kautar da zuciyata bayan ka shiryar da ni. Ma'ana mutum ya roƙi Allah ya tabbatar da shi akan hidaya, don wasu ɗin sun shirya kuma sun lalace daga baya. Ya ce wa habli min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ka bani rahama daga gare ka dan kai ne mai bayarwa. Abu Dawud ne ruwaito wannan wato hadisi. Kuma annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya tashi daga bacci ya ce la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sannan sai ya ce allahumma ighfirli, Allah ka yafe min. Bayan kai wannan kace Allah ya yafe maka, auda'a bi du'ain akhar, ko kuma kai wata addu'a din ta daban wanda kake so, ustujiba la. To duk wanda ya wannan a cikin dare Allah zai amsa masa. Yace fa in tawadda wa salla, in mutum ya alwala kuma ya salla, qubilat salatuhu, to za a karɓi sallarsa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Ka ji fa, in kana da wata addu'a da kake so Allah ya karɓa maka, ka tashi da daddare ka yi wannan. Bayan ka yi wannan sai ka yi addu'a, to Allah zai karɓi addu'arka. Kuma in ka haɗa ma da sallah, an gaya maka ma sallah za a karɓe ta. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan ka sani. Sai alhamdulillah ka sani, subhanallah ka sani, Allahu akbar ko wala ilaha illallah Allahu akbar shi ma ka iya, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim shi ma ka iya. Su ne kawai zaka hada ka jona, sai ka ce Allahumma ighfirli, Allah ka yafe mu, to Allah zai yafe maka din. Ko kuma ka yi addu'ar da kake so, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi addu'arka. In kuma ka ƙara ma da sallah, to in Allah ya sa da ma za a karɓi sallar da kai din. Abdullahi ibn Abbas yana ba da labari cewa a ranar da ya kwana a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ji Annabi lokacin da ya farka ya ɗaga kansa sama ya karanta ayoyi guda 10 nan na cikin suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshe, ayoyi guda 10 nan na ƙarshen suratu Ali Imran. Annabi din ya tashi daga bacci da daddare kan ɗaga kansa ya karanta waɗannan ayoyi. Sannan sai aka ji yana faɗin wannan: Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna, ɗaya kenan. Wa lakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna, biyu kenan. Wa lakal hamdu anta al haqqu wa wa'duka al haqqu wa qawluka al haqqu wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun was sa'atu haqqun. Nawa kenan? Uku kenan. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta ilahi la ilaha illa anta wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan addu'a tana nan cikin Hisnul Muslim. Mai Hisnul Muslim ya kawo ta, sai ka je ka haddace. Annabi yana yin wannan. Kaga ana kulla alaƙarka da Ubangiji a baccinka da tashinka, a baccinka da tashinka. Ka kwanta da sunan Allah kuma ka tashi da sunan Allah. Nana Aisha take cewa idan ya tashi daga bacci wani lokacin ya ce Allah, yakan ce Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني كشريدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Annabi yana yin wannan riwayar Imam Muslim. Wannan fa duk kayan dare ne malam, na cikin dare ne wannan addu'o'i ne na cikin dare. Shi ma mai Hisnul Muslim ya kawo ta. Idan ya fita daga gida, wannan in ya tashi, to in ya zo fita gida fa, Annabi yakan ce bismillah. Wannan kullum in zai fita a gida sai ya faɗa bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine zikirin fita gida. Ko kuma a wata riwayar bismillah tawakkaltu ala Allah Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlima aw ajhala aw yujhala alayya. Hadisi ne sahihi, shi ma mai Muslim ya kawo. In zai fita gida koyi wancan koyi wannan. Yanzu bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, idan mu iya koya wa yaran mu. Ko ka ce ya Allah ina neman ka tsare ni a fitan nan da zan yi kan na bata ko na batar da wani, an adilla aw udalla, ko na kauce ko na kautar da wani, ko na yi zalunci ko a zalunce ni, ko na yi ai wannan zaka iya yi.
Duk wanda ya fita da wannan, kaga ya fita da wata kariya ta musamman ta addu'a da ya roki Allah ya bashi kariya. A wata riwayar ya ce duk wanda zai fita daga gidansa ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, in dai wannan addu'a da muka faɗa, to za a ce da shi hudita wa kufita wa wuqita wa tanaha anhu shaitan. Kana faɗin wannan addu'a za a ce an shiryar da kai, kuma an isan maka, kuma za a kare ka, kuma Allah zai sa shaidan ya nisance ka. Abdullahi dan Abbas ya daɗa faɗa, ya ce ya ji annabi a daren da ya kwana a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ji manzon Allah yana yin addu'a zai fita masallaci sallah asuba. Allahumma ja'al fi qalbi nura waj'al fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura waj'al min khalfi nura wa min amami nura waj'al min fawqi nura waj'al min tahti nura Allahumma a'zim li nura. Wannan ko aka yana nura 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 nura, addu'ar da yake yi in zai fita masallaci da asuba. To suna nan addu'o'i malam da yawa da ya karantar da mu. In za a shiga masallaci mai ce in ɗayan ku zai shiga masallaci, idza dakhala ahadukum almasjid falyusallim ala an-nabi. Duk wanda zai shiga masallaci yayi wa annabi sallama. Wal yaqul Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Kenan zaka ce assalamu alayka ya rasulullahi, Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Wasu suka ce a masallacin da annabi yake kwance ne, ko ka ce wassalatu wassalamu ala rasulillah am, wannan kowane masallaci Allahumma iftah li abwaab rahmatik, Allah ka buɗe mun kofofin rahamarka. Wannan addu'a shiga masallaci. Idan zaka fita masallaci suka ce Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah ka bani daga falalarka. An ruwaito shi da kansa in zai shiga masallaci yana yi wa kansa salati sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa, to shi da kansa yana yi wa kansa salati, to kai ba za ka yi ba. Sannan sai ce Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Idan ya zo fita ya yi wa kansa salati sai ce Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab fadlika. Na shiga abwaab rahmatik, na fita kuma abwaab fadlika. An ruwaito saboda zikirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Qayyim ya gaya mana rayuwarsa gaba ɗaya zikiri ne. In ya sallah asubahi yana zama a inda ya sallah. Manzo Allah yana zama a inda ya sallah. Jama'a, in mutum ya sallah asuba Allah ya hore masa lokaci yalwatacce, to ya rinka zama a inda ya sallah asubahi yana mai yin zikiri. Annabi yana zama in ya idar da sallah asubahi yayi ta ambaton Allah hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta fito. Me yake? Yadhkurullah azza wa jalla, kawai zikiri yake. Tunda aka yi sallah asubahi yana ta zikiri, yana ta ambaton Allah, ya ta tasbihi, ya ta salati, ya ta hailala, ya ta istighfari, sai har rana ta fito sai tashi raka'a biyu. Wanda ya faɗa hadisi, duk wanda ya wannan raka'a guda biyu, Allah madaukin sarki zai bashi ladan umra. Duk wanda ya zauna a masallaci har ya ta zikiri har rana ta fito, to kama Allah ya rubuta masa ladan ya je umra. Bayan wannan kuma in ya koma gida, in gari ya waye, gari ya sha, yana yin addu'o'i. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Ya Allah, da sunanka muka wayi gari, da sunanka za mu kai yamma, da sunanka muke rayuwa, da sunanka muke mutuwa ya Allah, kuma kai ne za ka tashi mutane, matasa a hannunka take. Wannan annabi yana yi. Ko kuma ya faɗi asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawmi wa khayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar. Rabbi a'udhu bika min adhabin fin nari wa adhabin fil qabr. Kullum annabi yana wannan. Idan yamma ne kuma sai ce amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah har zuwa ƙarshe. Wannan kenan zikiri ne na safe idan garin Allah ya waye yake sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Abubakar wata rana yake ce da shi, ya Rasulullahi, ina so ka umarce ni Da wasu kalmomi da zan rinka faɗa idan na wayi gari, haka kuma in rinka faɗan su in na yi yamma. Kaga su kan kullun alheri suke nema. Shine manzo Allah ya ce da shi ka rinka cewa Allahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahadati rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi ko wa sharakihi a wani wasalin wa ana aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslimin. Wannan annabi ne ya ce sayyidina Abubakar ya rinka faɗa in yayi yamma ko ya kai safiya. Wani hadisi ne sahihi. Kai a wata riwaya ma ya ce kai in ka zo kwanciya ma ka faɗa, wa idza akhasta matja'aka, ka rinka faɗa ya kai Siddiq. Shi ma wannan addu'a tana nan cikin Hisnul Muslim, Allah masa albarka mai wannan littafi dai ya waro ya kawo su. Ya faɗa a cikin hadisi duk wanda yake faɗa in ya wayi gari ko ya kai yamma yana yin addu'a yana bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, yake faɗin wannan sau uku da yamma, sau uku da safe, illa lam yadurruhu shay'un, babu abin da zai cutar da shi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duka wannan ina gaya ma shaidan bai zai barka ba, mantawa za ka yi. Ya koyar da su ya ce in kun kai yamma ko kun kai safiya ku rinka cewa raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan ko wa bi Muhammadin nabiyan. Yace kana haqqan ala Allah an yurdiyahu, hakki ne akan Allah ya yarda da mai faɗin wannan. Ya koyar duka yana cikin addu'o'in safiya da yamma. Allahumma inni asbatu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Duk wanda ya wannan, a'taqa Allahu, Allah zai yanta wuyayensa daga wutar jahannama. Duk wanda ya wannan addu'ar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukr. Yace duk wanda ya wannan addu'ar faqad adda shukra yawmihi, ya gama bayar da godiyar ranarsa gaba ɗaya, ya gama yi. Haka duk wanda ya faɗa da yamma ma shi ma ya sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. Addu'o'in da ake da safe da yamma malam suna nan tari da yawa. Ibn al-Qayyim ya kawo su a cikin Zadul Ma'ad, kuma ku koma cikin Hisnul Muslim na kusa kusa, wato za ku samu waɗannan addu'o'i, sai mu karanta su mu haddace su da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Akwai na shiga kasuwa, akwai wanda ya karantar da mu sayyidul istighfari, ya ce shugaban istighfari ne, duk wanda ya buga ta sau ɗaya in Allah ya sa ya mutu a wannan rana dan aljanna ne shi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, ya ce faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shikenan, ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'ar yana mai yaƙini ya mutu a wannan rana, to annabi ya ce alƙawari ne zai shiga aljanna, dakhala aljanna. Wanda ya faɗa a yamma shi ma haka, yana mai yaƙini ya mutu a wannan yammaci zai shiga aljanna. Kenan kaga yana cikin azkarus sabahi wal masa, zikirin safe da na yamma, ka rinka faɗin sayyidul istighfari. Idan baka haddace ba, samu shi ka sa shi a motar ka ko ka rubuta a ƙofar gidanka ko a falonka, ka rinka yi kullum kullum. Wannan abu ne da zai taimake ka ƙwarai ƙwarai da gaske. Annabi ya karantar da mu addu'o'in da za mu yi idan za mu sa sutura. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Manzo Allah ce duk wanda ya sanya sutura ya ce alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwatin ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Addu'a kawai zaka yi, zaka sa kaya. Idan kai wannan addu'a zaka sa sutura ka, an yafe ma zunubinka. Ya koya mana in mutum zai shiga misali zai shiga gida, shi ma ya addu'a. In zai fita ya gaya mana, duk na gaya muku, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan kai azumi, annabi ya karantar da kai ga abin da zaka faɗa idan kai azumi. Idan ka sha ruwa, idan ka je Arfa, ga abin da za ka yi. Idan za ka yi alwala, za ka yi addu'a. In ka gama alwala, Za ka yi addu'a. Idan an yi kiran sallah akwai addu'a, bayan kiran sallah akwai addu'a. Ya ce duk wanda aka gama kiran sallah ya yi addu'a, ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Duk wanda ya wannan addu'ar ya ce halal lahu shafa'ati, ceto na ya halatta gare shi ranar tashin alkiyama. Ko ina malam an gane ko ana yin addu'a. A cikin sunan ya zo addu'ar da za a yi ta tsakanin kiran sallah da ta da iqama, Allah baya juyar da wannan addu'ar. Duk wanda aka gama kiran sallah kafin a yi iqama ya yi addu'a, to ana kyautata zaton wannan addu'ar ba a juyar da ita. Ya ce sallallahu al'afiyata fi duniya wal akhirah, ku roƙi Allah ya muku afuwa a duniya da lahira, ku roƙi Allah ya muku afuwa duniya da lahira. A wata riwayar yake cewa kai ai buɗe ma akwai addu'ar da in mutum ya yi ma, wato subhanallah, buɗe ƙofofin sama ake Allah ya karɓi addu'ar lokacin da ake kiran sallah da lokacin da ake sahun yaƙi a jihadi. To ko da yanzu baka zuwa jihadi baka zuwa yaƙi, ana kiran sallah. Amma duka wannan ina gaya muku wallahi mantawa muke yi kamar ba a yi su ba. Idan an ga wata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin addu'a duk jinjirin wata in aka gani, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami rabbi wa rabbuka Allah. To ina ma zaka ga yaushe ma kake duba watan ballantana kai addu'a? Amma akwai addu'a ta tare. Idan 10 ga Zulhajji ta shiga, manzo Allah yana yawaita umartan mutane su yawaita yin tahlili da tasbihi da ambaton Allah. In za a ci abinci, Annabi yana cewa a yi addu'a an za a fara cin abinci, a yi bismillah. Idan kuma aka gama, a roƙi Allah shi ma dai a gode masa, a ce alhamdulillah. Farawa a fara da sunan Allah, in an gama kuma a ainihin wato yi wa Allah godiya. Idan mutum ya azumi, Annabi ya karanta da shi ya zikiri, ka roƙi Allah idan ka yi azumi. Allah baya juyar da addu'ar da aka yi ta lokacin da za a sha ruwa. Duk lokacin da mutum ya azumi zai sha ruwa ya yi addu'a, to ana kyautata zaton Allah zai karɓa addu'arsa. Ba kana yin azumi Litinin da Alhamis ba, to kada ka kuskura ka sake, wato ba ni sunan shi, ba ka yin addu'a a waɗannan lokuta. Wannan misalai ne kaɗan daga cikin garaɓasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu na yin addu'o'i. Kenan kaga idan mutum zai ɗora wa kansa tsari, to kullum kana cikin zikiri ne. In za ka hau mota akwai addu'a ake, in ka sauka akwai addu'a da ake, shiga gida addu'a, fita gida addu'a, kwanciya addu'a, shiga kasuwa addu'a, ko ina addu'a. To sai ga mutum yana rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kwanciyar hankali. Irin wannan Allah ya ɗora ka, ka seta rayuwarka a haka, sai aka ce mutuwa sai ta zo ta same ka. To kaga alhamdulillah, mitta ala khair, ka mutu akan alheri. Irin wannan mutuwa da ba ta da wahala, ta fi komai sauƙi. To shi yasa duk Ahlus sunna da yadda shi Ahlus sunna ne, to ya rinka zikiri. Ku daina zuwa kuna zagin wasu suna yin zikiri na bid'a, ko kuma ba ku yin na sunna. Lalle wanda ya zikirin bid'a yayi aibu. To amma kai ka gane wannan din na bid'a ne, kuma na sunnan ka san shi kuma ka ƙi kai. To in ba sa'a ka ce ba, wannan wanda ya yi na bid'an idan ya yi da kyakkyawan niyya, iya fahimtarsa kenan, abin da ya zo masa kenan, sababar son Allah ya sa wannan, watakila Allah ya iya ba shi lada akan wannan abun. Kai kuma Allah ya ƙona ka, tunda ka san na gaskiyar ba ka yi. Mutum malam rayuwarsa duk ta ƙare, kai baka addu'a za ka shiga ban ɗaki, baka idan za ka fita, baka in za ka shiga masallaci, baka in za ka fita, baka in za ka kwanta, baka in ka tashi, in za ka hawa mota kullum kana hawa mota baka addu'a, kullum sai ka je kasuwa baka addu'a. Duk waɗannan zikiran da ake baka yi, addu'a da kake kai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim ta cikin sallah ne, ita ma kana faɗa baka ma san ka faɗa ba, saboda kullum ka saba kana yin ta. Lokacin da kake faɗanta ba kana faɗanta ne da niyyar Allah ya maka abin da yake cikin ta ba da sauransu. So wallahi yan uwa suna da rauni akan harkar zikiri ɗin nan da ambaton Allah. Kuma ina gaya muku wallahi duk wanda yake mai zikiri ne, mai yawan ambaton Allah ne, da wuri zai samu shiga aljanna da yardar Allah ta'ala.
Akwai hanyoyi da Allah zai baka dama ka samu rahamarsa ko da baka da kuɗi. In baka da miliyoyin kuɗi da zaka gina masallaci ko ka gina makaranta ko ka yi wani abu ko ka yi sadaka ko ka wani abu, ga abin da bakinka zai yi. Ibn Taymiyyah yake cewa da sauran malamai suke cewa zikiri yana cikin abu mai sauƙi a cikin addini, abu mai sauƙi. Kuma wallahi in gaya muku sirrin sabo ne, wanda isa ba bai iya bari. Ko wallahi wani bacci yana farkawa za kai ko bacci yake za ga bakin yana ta motsa saboda ya saba, ya saba, ya saba. Wani kuma duk yanda za a yi zikirin yana zaune sai dai ya ta kalli kalli ta leke leke, ba zai iya ba saboda me? Bai saba ba. Gashi an zauna a masallaci ana jiran liman ya zo, ya rasa me zai yi. Ya je masallaci da azahar da wuri, liman bai zo ba. Ya je masallaci da magariba da wuri, liman bai zo ba. Ko ya je masallaci isha'i da wuri, liman bai zo ba. Ana ta abubuwa, mai salatin annabi yana yi, mai zikiri yana yi, mai istighfari yana yi, mai tuba yana yi, shi ko bai san me zai ba. Me yasa? Saboda bai saba ba. Walam yurabbi nafsahu ala dhalik, bai tarbiyantar da kansa akan wannan ba. Ko mutum ita danna dannan waya, haka zaka kare, ka leƙa can, ka danna can, ka danna can, ka gano zunubi, ka leƙa can, ka gano wata masifa, amma baka ambaci Allah ba. Kuma wannan lokacin ya riga ya wuce, kayi asararsa. Malam ya ce fas ثبت عنه أنه سن الأذان بترجيع وغير ترجيع، وشرع الإقامة مثنى وفرادى، ولكن كلمة الإقامة قد قامت الصلاة لم يصح عنه إفرادها البتة، وكذلك الذي صح عنه تكرار لفظ التكبير في أول الأذان، ولم يصح عنه الاقتصار على مرتين. وشرع لأمته عند الأذان خمسة أنواع. Malam yake cewa yanzu ya shiga harka ce ta kiran sallah. Annabi ya shar'anta mana ko ya sunnanta mana yin kiran sallah da tarji'i da kuma gairi tarji'i. Akwai yanzu yawanci ladanai ba sa kiran sallah da tarji'i yawanci, inda ba waɗanda suka karanta suka gani ba. Irin kiran sallah da ake yi, in an yi Allahu akbar Allahu akbar, kafin a yi ashhadu an la ilaha illallah sai a ce ashhadu an la ilaha illallah, ko a hankali. To akwai masu yi, akwai kuma wanda ba su yi. To duka dai ya halatta ga baki ɗaya. An fahimta? Ba fa ana nufin masu hayya alal falak ba shi ake nufi. Akwai masu wada ko me dalilin kin haɗan kin faɗan falaɗin, oho Allahu alam, ba shi ake nufi. To ya zo annabi ya ce ai bi tarji wa bi ghairi tarji. Wannan kenan. Idan an duba kitabul adhan na littattafai na sunna, Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi sauransu, ya kawo nau'i nau'i na kiraye kirayen sallah da annabi ya karantar, da kuma iqama masna wa furada, bibiyu da ɗaiɗai. Allahu akbar Allahu akbar, kaga wannan masna. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kaga wannan ƙwaya ɗaiɗai ne. An gane? Sai dai kalmar qad qamatis sala, Ibn al-Qayyim ya ce bai inganta ba cewa za a faɗi ɗaya. Qad qamatis sala, Allahu akbar Allahu akbar, ya ce sai dai a ce qad qamatis salatu, qad qamatis salatu. Akwai masu kuskure suna cewa qad qamatis salati, kuskure ne, ko qad qamatus salati, qad qamatis salatu, ai as-salatun fa'il ne, wal fa'ilu marfu', wal fa'ilu marfu', shi fa'ili kullun rufu'a ne da shi, sallar ita ce ta tsaya. So qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, ba qad qamatus salatu ba, ba daidai ba ne, larabcin ma bai yi ba. Yawa, qad qamati as-salatu, ai asalin qad qamat as-salatu ne, to sai aka abin nan, sai aka haɗe aka ci qad qamatis salatu shine daidai. Lalle a koya wa baki faɗin haka din, saboda da yawa ladanai suna yin kuskure a wajen wannan iqama din, qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Guda biyu za a yi, duk da akwai wasu malaman fiqhun da suka ce guda ɗaya, amma shi a ra'ayinsa a fahimtarsa guda biyu ne. Haka ana maimaita kabbarorin kiran sallah a farko ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sau nawa ake? Sau huɗu. To shi ma ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ibn al-Qayyim ya dada cewa kar a yi sau biyu, sau huɗu za a faɗa. Ya shar'anta wa al'ummarsa nau'i nau'i kamar haka, khamsata anwa na kiran sallah. Ahaduha an yaqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin illa fil hay'alatayn, fa abdalaha bila hawla wala quwwata illa billah, ولم يجي عنه الجمع بينهما ولا الاقتصار على الهيئلة، وهذا مقتضى الحكمة، فإن كلمات الأذان وتو ذكركم وكلمة الآيات هكذا هيعلى دعاء إلى الصلاة، فسن للسامع أن يستعين على الله على هذه الدعوة بكلمة الإعانة. الثاني أن يقول رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم، وأخبر أن من قال ذلك غفر له ذنبه. يا سنن تاوى wato mai kiran sallah ko wanda ya ji kiran sallah ya yi abubuwa kamar haka. Mai kiran sallah, wanda ya ji kiran sallah ya faɗi irin abin da mai kiran sallah ya yi, to ladan kuɗai da mai kiran sallah. Sai dai watakila a ce ya fi ka ladan ɗaga sauti. Ka faɗi misla ma ya ƙulal mu'azzin, amma banda hayya alatai ne, hayya alal sala, hayya alal fala, kai ba za ka maimaita ba. Fa abdala habi, sai ya canja hayya alal sala, hayya alal fala da faɗin la haula wala quwwata illa billah. Idan ladan ya ce hayya alal sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya alal falah, la haula wala quwwata illa billah. An gane ko? Yawwa. Walam yaji anhu aljam'u bainahuma wala al-iktisaru ala al-hay'ala, wa hadha muqtada al-hikma. Ba a ce a haɗe su ga baki ɗaya ba, daban-daban ake yi. Wannan shine sunna, kowace a faɗe ta, ko kuma akan a tsayu akan hay'ala ɗin kawai. In an ce aljam'u bainahuma yana iya ɗaukan fassara kamar haka: ka ce hayya ala sala kuma ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ka gane? Yawwa. Hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la haula wala quwwata illa billah. A'a, hayya ala sala ladan, la haula wala quwwata illa billah mai ji. Kada ladan ya ce zai ce hayya ala sala shi ma ya dada cafko la haula wala quwwata illa billah din da aka ce wani ya faɗa shi ma kada ya haka. Ina fata ana fahimta. Ko kuma shi mai saurari ya ce kawai la haula, ya ce hayya ala sala din kawai shi ma ya maimaita. To ai an ce annabi ya canja maka, in an ce hayya ala sala ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine hikima ta annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kalmomin kiran sallah duk zikiri ne ai, ko ba ka ba ne? Zikiri ne. To kaga an ka faɗa kai ma kayi zikiri. Lokacin da ladan yayi kiran sallah yayi zikiri. Sannan kuma hayya ala din addu'a ne, an gane? Kira ne. In an ce addu'a nan, addu'a ta kira, ma'ana kiraye a zo a yi sallah. To kai kuma tunda ba kai ne ka ɗaga sautin ka kira mutane su zo sallar ba, to sai aka canja ma aka ce ka rinka cewa me? La haula wala quwwata illa billah. Kuma an ce mutum ya nemi taimakon Allah da yin addu'a idan ba ni sunan shi, idan ya ji wannan da ka ce la haula wala quwwata illa billah, ai ka kana neman taimakon Allah ne, baka da dabara baka da wayo sai a wajen Allah. Kenan kana neman Allah ya baka dabara ya baka wayo ya taimake ka akan bin Allah. Sannan an sunnanta idan an idar da kiran sallah mutum ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko bi Muhammadin rasula. Wannan addu'a ce da ake yi bayan kiran sallah. Kuma annabi ma ya faɗa cewa duk wanda ya faɗi wannan bayan an gama kiran sallah ghufira lahu zambo, An yafe masa azunubinsa. Ana gama kiran sallah ka ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa Muhammadin rasula sallallahu alaihi wasallam, za a yafe maka. Bayan wancan Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma, akwai wato Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma bayan kiran sallah, akwai wannan raditu billahi rabban, akwai salatin annabi ma duka ya zo. Kai wa annabi salati bayan an gama kiran sallah. Gashi nan shine na uku, an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da faraghihi min ijabati almu'adhdhini. Kai mai amsa wa kiran sallah, mai kiran sallah amsa masa da kake yi, to sai kuma kai wa annabi salati. Yace wa akmaluha ma allamahu ummatahu hiya salatul Ibrahimiyya. Ibn al-Qayyim ya ce cikakken salati shine salatin annabin da annabin ya koya wa al'ummarsa mai suna salati Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, gaba ɗaya. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, gaba ta biyu. Wannan shine cikakken salatin annabi da ya koya wa al'ummarsa. Ya fi Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Na'am, salati ne amma ba cikakke ba ne, amma wannan Ibrahimiyya to cikakke ne. Ko da kuwa Ibn Qayyim wannan raddi yake wa in tahazlaqal wato mutahazliqun, wai yana raddi ne akwai waɗanda suke ganin wancan Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim shi ma salati ne, ko kuma sauran salatoci da aka kawo, musamman da wannan Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko da mai suka ko da mai magana ko da mai hankoro zai yi hankoransa, lalle dai salati Ibrahimiya shine cikakken salati. Abu na huɗu, mutum ya faɗa Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadan lil wasilati wal fadila wa ba'athu maqaman mahmuda. Wannan ita ce riwaya ingantacciya, riwayar Imam Bukhari a kitabut tafsir. Amma akwai wanda aka saba ana yi Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadan lil wasilata wal fadila wad darajata rafi'a. Wannan ƙarin ad-darajatur rafi'a din riwayar bata inganta ba, so kar a ƙara. Sannan kuma ya ce wa ba'athu maqaman mahmuda, a nan ya tsaya wa ba'athu maqaman mahmuda, a nan shine daidai. Akan ce mahmudan alladhi wa'atahu innaka la tukhliful mi'ad. To wannan ƙarin innaka la tukhliful mi'ad din shi ma bai inganta ba. Abu na ƙarshe, an yad'u li nafsihi ba'da zalika. Allahu akbar. Duk wanda ya gama wannan, wannan shine abin da ake buƙata mu yi tun yayi in an gama kiran sallah. Ku duba zikiri wannan na kiran sallah kawai. Ya laita ladanan mu na masallatai duk sun haddace waɗannan abubuwa, ko a rubuta musu a wajen ƙofar da suke kiran sallah don su haddace. To idan ka gama kuma an halatta ma ka yi addu'a, ka roƙi Allah abin da kake so. Ana so mutum ya darje bayan kiran sallah ya yi addu'a, don lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a bayan kiran sallah. Ya zo a cikin as-sunan anhu addu'a la yuraddu bainal adhani wal iqama. Ba a fa juyar da addu'ar da aka yi ta tsakanin kiran sallah da tada iqama. In an kira sallah kafin a tada iqama, wannan lokacin ladan ya gama kiran sallah kafin ya tada iqama, wannan lokaci ne na addu'a. Shi yasa wani zaga ya kafe ya riƙe hannunsa tun daga kiran sallah har a tada iqama addu'a yake, saboda yana so ya ci moriyar lokacin, ko kuma ya kama yin sallah a cikin sallar ya addu'a din. Ina fata ana fahimta. Fama naqulu ya rasulullah, qalu fama naqulu ya rasulullah. Sai sahabbai suka ce to ya manzo Allah, me za mu faɗa bayan kiran sallah da iqama? In an kira sallah kafin a iqama me za mu ce? Yace sallallahu al'afiyata fid dunya wal akhirah. Ku ta roƙon Allah ya baku afuwa, ya muku rangwame a duniya da lahira, a duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya sunnanta, kuma shine sunnarsa. So sai mai ƙoƙari mu ci moriyar waɗannan zikirai da aka ruwaito mana a kiran sallah kawai, banda fa sauran wurare da muka ambata. Abinda muka faɗa na daidai Allah muke roƙo ya mana arziki ya ba mu lada akan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna roƙon Allah ya mana afuwa ya mana rangwame. Ya Allah, muna tawassuli da sunan nakinka kyawawa waɗanda idan an roƙe ka kake amsawa. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka sa aljanna makomar mu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ba mu lafiya da za mu maka bauta. Ya Allah ka tsawaita kwanakinmu akan alheri.
Ubangiji Allah ka sa aljanna ce makoma. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.